Daga Dala 360.
Farko muhimman kanunsu. Majalisa ta ba da umarnin a tsare gwamnan CBN da akanta janar majalisar tarayya. Gwamnatin jihar Katsina ta amince da biyan naira miliyan 600,400.6 a matsayin tallafin kuɗin karatu ga ɗalibai. Daga ƙetare, shugaba Putin ya isa ƙasar Saudiyya domin tattauna da Bin Salman. Daga fagen wasanni, Pope golan Newcastle zai yi jinyar wata 4. Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna Alhamis 23 Jumada Ula shekara ta 1445, wanda ya daidai da 7 ga watan Disamba 2023. Kanun labaran kuka saurara, yanzu ga cikakkun su tare da ni Khadija Awwal. Majalisar Tarayya ta ba da umarnin tsare gwamnan babban bankin Najeriya CBN Olayemi Cardoso da akanta janar na ƙasa Oluwayin Madein. Kwamitin karɓar ƙorafi na majalisar umarci tsare wasu kamfanonin mai 15 kan ƙin amsa gayyatar su domin amsa tambayoyin kan ɓangaren albarkatun man Najeriya. Kwamitin majalisar ne ya bada umarnin ne da Murtada Ba'an samun ƙorafi daga wani mai suna Fidelis Uzowamen a ranar Talata. Sauran waɗanda umarnin ya shafa su ne kamfanin kula da zuba jarin mai na ƙasa NAFIM da kamfanonin haƙar ɗanyen mai na Total da Shell da Agip da Pan Ocean Oil da New Cross EP da kuma Frontier Oil. Gwamnatin jihar Katsina ta amince da sakin kuɗi kimanin naira miliyan 6,400.6 domin biyan tallafin kuɗin karatu ga ɗalibai 'yan asalin jihar da ke karatu a manyan makarantu na gaba da sakandare. Gwamnatin jihar ta ce ɗalibai kimanin miliyan 1,400,443 na zangon karatun shekarar 2020 da 2021 da kuma wasu ɗalibai miliyan 3,300,492 da ke karatu a tsakanin shekarar 2021 da 2022 a manyan makarantun gaba da sakandare 126 tuni suka samu nasu kuɗin tallafin karatun. Daraktan walwala na bada tallafin karatu na jihar Siraja Umar shine ya sanar da haka a jiya Laraba lokacin da yake yi wa kwamitin gudanarwa ƙarin bayani. Ya kuma ƙara da cewa hukumar bada tallafin karatu ta jihar za ta biya kuɗin alawus alawus ga ɗalibai domin rage raɗaɗin tsadar rayuwa da ake ciki. A cewar sa, gwamnatin jihar za ta samar da damar makin tallafin karatu a maki na ƙasa da ƙasashen ƙetare domin ƙarfafa wa ɗalibai gwiwar neman ilimi. Umar Siraja ya ce gwamnatin jihar za ta haɗa kai da ƙungiyoyin samar da ci gaba domin tallafa wa ɗaliban wajen yin karatu ta hanyar samar da tsare-tsare masu kyau a jihar. Kuna sauraron labaran ne daga Dala 360 tashar albarka. Za ku iya bibiyar mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su YouTube Dala 360, TikTok Dala 360, Instagram Dala 360 da kuma Facebook Jaridar Dala. Ku dakace mu. Barkanmu da dawowa. Yanzu labaran zai dora. Da ƙasashen ƙetare, shugaban ƙasar Rasha Vladimir Putin ya isa Saudiya inda zai tattauna da Yarima Mohammed bin Salman bayan wata 'yar takaitacciyar ziyara da ya kai haɗaɗɗiyar daular Larabawa. Ziyarar na zuwa ne gabanin haɗuwar da zai yi da shugaban ƙasar Iran Ibrahim Raisi a Moscow a yau Alhamis. Wannan dai wani yunƙuri ne na shugaba Putin domin nuna cewa Rasha bata zama saniyar ware a tsakanin ƙasashen duniya tun bayan da kotun hukunta manyan laifuka ta duniya ta bayar da sammacin kama shi. Putin ya kai ziyara ne kawai a ƙasashen da basu amince da dokokin kotun ba. Ga rahoton wasanni tare da Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-Gyaɗi.
Pope golan Newcastle zai yi jinyar wata 4. Golan tawagar Ingila da Newcastle United Nick Pope za a yi masa aiki a kafa wanda ake da yiwuwar cewa za a kai akalla wata 4 da jinyar tashi. Golan mai shekara 31 ya ji rauni a lokacin da ya yi tsalle ya cire ƙwallon da ya nufi raga a wasan da suka buga da Newcastle da Manchester United. Hakan ya sa aka sauya shi da golan Slovakia Martin Dubravka a minti na 86 bayan da jikinsa ya yi Tsami a wasan Premier League a St James Park. Pope, wanda ya koma St James Park da taka leda a watan Yulin shekarar 2022, ya bi sahun masu jinya a ƙungiyar da ya haɗa da Callum Wilson da Harvey Barnes da Jacob Murphy da kuma Joe Wills, sai kuma Stan Bowman da kuma Don Vaughan. Tsohon golan Burnley ya buga wa Newcastle dukkan wasannin Premier League da na Champions League a kakar nan. Mustapha Abdulmumin Gyaɗi-gyaɗi daga fagen wasanni.
An gaida mai rahoton wasanni da ƙoƙari. Duka-duka anan muka ka ƙarshen labaran, sai dai kafin mu yi sallama ga bitar wasu daga cikin labaran da kuka saurara. Kun ji cewa majalisa ta ba da umarnin a tsare gwamnan CBN da akanta janar majalisar tarayya. Gwamnatin jihar Katsina ta amince da biyan naira miliyan 600,400.6 a matsayin tallafin kuɗin karatu ga ɗalibai. Daga ƙetare kun ji cewa shugaba Putin ya isa ƙasar Saudiya domin tattaunawa da Bin Salman. A madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum na Dala 360, musamman wanda ya tattara labaran Umar Ishaq Umar Sharaɗa, sai ni da na karanto Khadija Awwal nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Dala 360 tashar albarka.
Dala 360 tashar albarka. Danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka saki sababbin shirye-shiryenmu na labarai, rahotanni da kuma sharhi akan al'amuran yau da kullum.